In an gani sai a bayyana. Shi shi kadai ne wanda komai nasa sai a faɗa. Amma in ba shugaba ba, babu wanda za a ce komai nasa a faɗa. In aka dinga tona ka, in ba annabi ba, sai an ga wani naƙasu. Shi kadai ne ba za a ga naƙasu ba. Shi shi kadai ne ba za a ga naƙasu a tare da shi ba. Shi yasa za ga akwai hadisin Zaid bin al-Khalid Juhani wanda ya kawo shi a cikin Muwaɗɗa. Kaga yake cewa wata rana na je na kwana a ƙofar ɗakin Sayyidina Rasulullahi dan in ji me ake yi da daddare. Na kwanta na kwana. Yanzu in wani ne, in kai aka yi ma haka, gora za ka ɗauko ka biyo mutum ko? To amma shi saboda shugaba, saboda kamalarsa, shi martabarsa da mukaminsa, sai a je a kwanta a ji me yake yi din. Duk abin da za a ji kamala ne, saboda duk lamarinsa Allah ne a ciki. Ga hadisin Ibn Abbasin, kaga Abbas shi ya tura shi, ya ce ka je gidan shugaba ka kwana don ka karanto mana aikinsa cikin dare. Kuma ya je gidan, sai ya ci sa'a ranar shugaba yana ɗakin ‘yar uwar babarsa, ita ce Maimunatu bintul Haris. Ya shiga ya kwana a kan shimfiɗarta. Da daddare ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen surata Ali Imrana, ya ɗauki ruwa ya alula. Shi ma Ibn Abbas dai irin wannan. To kamala ce ta manzan Allah. Ko shi yasa ko da cikin halin rintsawa yake, sai a rawaito an ce an gane rintsasa, saboda shi da'iman ba za ka taɓa ganin na ƙasa tare da shi ba. Dauɗa ba ta hawa jikinsa. Duk abin da zai faɗa, to Allah ne ya faɗe shi. Da'iman kyansa ƙaruwa yake, kamalarsa ƙaruwa take da'iman. To wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.